Goman farko ta Almuharram, to ta 9 ga wata da 10 ga wata su za a azumta, su ne Tasu'a da Ashura. Ranar Litinin za a yi azumin Tasu'a, ranar Talata za a yi azumin Ashura. ‘Yan uwa, mu dage, akwai garaɓasa sosai a cikin wannan azumin. Zunubinka na waccan shekarar da ya gabata Allah zai yafe maka. Sannan kuma kowa ya san falalar yin azumi, yana ƙara nisanta mu da zunubai, sannan yana ƙara mana albarka. Sannan azumi ibada ce wanda Allah shi kaɗai ne ya san ladanta. ‘Yan uwa, mu dage wannan ranaku gwalagwalai na Almuharram, mu azumci azumin Tasu'a da Ashura. Akwai albarka, akwai alkhairi a ciki. Dan Allah a dage azumce su. Kwanakin nan guda biyu gwalagwalai ne, sun mafi gwal. Don haka mutum sai a dage sosai akan a nemi rabauta, a duba da irin halin da muke ciki, a ta addu'a, ana gaya wa Allah daraja alfarmar Sayyidina Rasulullahi da wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafificiyar sallah bayan farilla babu kamar sallar dare. Sannan kuma ya ce bayan azumin Ramadana babu azumi kamar na watan Allah na Almuharram, wato goman farko na watan Almuharram, gwalagwalan kwanakin nan na ƙarshe, wato 9 ga wata da 10 ga wata, su ake kira da azumin Tasu'a da Ashura. Yana da kyau dukkan musulmi ya azumci wa'annan ranaku na Tasu'a da Ashura.